Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ɓoyayyiyar manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cike da gamsuwa Anwar ya ce, shi kenan, tunda hakan ka zaɓa Hamma. Zan taya ka ɓoye wannan sirrin har izuwa fitar numfashina na ƙarshe. Na gode. Ya furta yana janye hannun shi daga cikin na Anwar tare da jingina bayansa jikin ginin ɗakin shi. Yana lumshe idanunsa kana ya koma sauke ajiyar zuciya akai-akai. Wani na bin wani. Cike da tausayin halin da zuciyarsa take ciki Anwar yake bin sa da kallo. Da addu'a kawai zai iya taimaka masa kuma ya yi ɗamarar yin hakan babu dare babu rana. Har ransa yake jin cewa zai iya sadaukar da komai nasa don farin cikin Hamma Ahmad. Kiran sallar isha'i ne ya tilasta musu fitowa a tare suka tafi masallaci. Washegari Dada ta yi tattaki takanas ta Kano ta je gidan Hamma Abubakar saboda kukan da na sa ta a gaba. Ina yi mata a kan ta taya mu roƙo da lallashin Umma ta dawo gidan baffanmu. Ta manta da komai da ya faru duk da har cikin raina ina ayyanawa cewar hakan ba mai yiwuwa ba ne. Tun da ta tafi nake cikin faɗuwar gaba har sai da ta dawo, tun kafin ta zauna na soma tambayar ta yanda aka yi a tsakaninsu. Ba ta amsa mini ba sai da ta zare hijabinta ta zauna a kan kujerar da na ajiye mata kana ta ce, ta ce a ba ta lokaci ta yi tunani tukunna. Mu ba ta lokaci ta hanyar yi mata uzuri. Tagwayen ajiyar zuciya na sauke ina dafe kuncina. Zancen da ta ɗaura da shi ya katse mini hanzari daga tufka da warwarar da nake yi a cikin raina. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai daidaita, kin ji 'yar albarka. Kaina kawai na iya samun zarafin ɗaga mata. Wannan ranar gaba ɗaya komai cikin sanyin jiki da rashin kuzari nake aiwatar da shi. Har tambaya ta da ta yi ko a dawo da su Ashraf ne suna ɗebe mini kewa. Na nuna alkunya na ce a bar su a can ɗin wajen Umma. Ana gobe su Hamma Ahmad za su tafi jihar Bauchi na yi mafarki da Abdulhamid sanye cikin fararen tufafi masu tsananin haske har ɗaukar ido yake yi, fuskarsa ɗauke da yalwataccen murmushi. Ina durƙushe wai a gabansa muna kallon juna. Ya yi mini ishara da hannunsa a kan na tashi na isa gare shi. Na tashi amma sai dai na kasa motsa ƙafafuna balle na samu damar da zan isa gare shi. Firgigit na farka ina karanto duk wasu addu'o'in da suka zo bakina sosai na dinga jeranta masa addu'a. Bayan sallame sallolin nafilar da na soma yi. Ranar Umma da Adda Azima suka zo suka zanta da Dada akan batun tafiyar. Sai yamma ligis suka tafi, su Ashraf sun maƙale wa Umma. Dole ta koma tare da su. Tun da asubahi muka yi sallama da su Hamma Ahmad, ƙwalla suka cika mini idaniya. Sai bayan da suka tafi na shiga ɗaki na yi kuka son raina. Da yammaci Barista Aliyu ya zo shi, Dada ta ɗago labule ta ce na fito mu gaisa. Na sako hijabina na fito tare da tsugunawa a dakalin ƙofar ɗakina a sanyaye na gaida shi. Ya amsa haɗi da ɗaurawa da ya ƙarfin jikin naki? Alhamdulillah da sauƙi. Mun gode Allah. Sai da ya ja lokaci kana ya kuma faɗin Allah ya ƙara sauƙi. Ki yi ƙoƙarin cire komai a cikin ranki, komai lokaci gare shi. Na jinjina masa kaina haka ne, na gode ƙwarai. Ashe su Hamma Ahmad sun yi tafiya. Sai yanzu da na zo nake ji daga bakin Dada. Da na san da wannan tafiyar ai tabbas da da ni za a yi ta. Na matse jikina waje guda tare da furzar da iska daga bakina kana na samu zarafin faɗin Allah sarki. Tafiyar ce ta zo babu shiri. Duk da idanuna suna ƙasa amma jikina yana bani cewar idanunsa suna kaina. Ya ce Allah ya ba su sa'a ya nufe su da cimma abin da suka fita nema, amin. Na amsa da shi a taƙaice ina miƙewa na shige ɗaki. Gaba ɗaya ba na son yawaita yin zance musamman wanda zai sa na tuna da wani abu da ya danganci marigayi. Ba na son maganar, ba na so wani ya yi mini, kuma ba na so a dinga tuna mini. Haka aka jera kwanaki 2 cas da tafiyar su Hamma Ahmad, kowane dare sai mun yi waya da su. A daren na ukun yake shaida mini sun je unguwar da na faɗa musu har sun yi nasarar gano gidan da suka zauna. Wani farin cikin da na daɗe ban tsinci kaina a cikin shi ba ya mamaye mini birnin ƙalbina.
Na yi godiya ga Allah babu adadi. Na kasance kullum cikin jiran tsammani nake yi, yayin da duk lokacin da na sanya goshina a ƙasa da sunan gaida Ubangiji, sai na yi masa addu'ar dacewa. Babu gajiya ko ƙosawa, duk daren duniya Barista Aliyu sai ya zo gidan ya gaishe da su Baffa, tare da tambayar halin da ake ciki. Haka nan ma Auwal, tun da ya samu labari ya yi uwa ya makarɓiya a kan lamarin. Dukkan wani gudunmawa yana bayarwa. Dole ya sanya su Hamma Ahmad komawa gidan ƙanin mahaifinsa da ya kasance tsohon ma'aikacin tsaro da ke zaune a can. Kasancewar a otal mafi ƙarancin kuɗi suka sauka. Ranar na tashi gaba ɗaya ba na jin daɗi, cikin dauriya nake gudanar da komai. Anty Adama ita take ta yi mini yawo a cikin raina. Na uzura wa Hamma Adnan sai da ya kira mijinta a waya na tambayi yanayin jikin nata. Ya ce sauƙi dai kam, sai dai na Musulunci. Yanzu ma shirye-shiryen fita da ita ƙasar waje ake yi. Gaba ɗaya sai na ji jikina ya ƙara mutuwa. Na gaza taɓuka komai. Haka na ƙarar da wunin kamar majinyaciyar da ta shekara a kwance. Ina zaune a bisa sallaya bayan na idar da sallar magrib, na shafa doguwar addu'ar nema wa mijina rahama da gafarar Ubangiji. Anwar ya ɗago labulen ɗakin yana daga tsaye ya ce Hamma Adnan yana kira. Kaina na ɗaga masa tare da miƙewa na rufa mishi baya muka fito. Dada da Hamma Adnan muka iske zaune a bisa tabarmar da ke shimfiɗe a wajen. Na wa kaina mazauni, kaina yana ƙasa, na furta, "Hamma, gani." Su Ahmad ne suka kira waya. Sun samu wannan ma'aikaciyar asibitin ta hanyar matar da suka yi maƙwabtaka da Amma. Babu shiri na ɗago idanuna ina kallonsa cike da son tabbatar da sahihancin abin da kunnuwana suka jiyo mini. "Yaushe?" Na furta bakina yana rawa. Bai amsa mini ba illa wayarsa da ya ɗauka ya fara dannawa layin Hamma Ahmad ɗin kira. Bugu biyu ya ɗauka ya sanya ta a amsa kuwa. Sannan ya ajiye mini wayar a gabana. Na yi sallama jikina a sanyaye ya amsa tare da tambayar yadda nake, cike da son jin gundarin zancen da Hamma Adnan ya soma yi mini na furta, "Alhamdulillah, Hamma, ya ake ciki?" "Alhamdulillah, mun samu nasarar samun matar da ta sauya su a asibiti. Duk da tsufa ya cin mata, amma wannan abun bai goge daga kwanyarta ba. Ta yi kuka iya kuka jin abin da muka zo mata da shi. Tana cike da nadamar abin da ta aikata. Ta kuma buƙaci ganinki da 'ya'yan Abdulhamid, ko da kuwa ku ne za ku zama abu na ƙarshe da za ta yi tozali da shi a duniya." Ba tare da na farga ba na ji hawaye suna tsere-tsere. Na fusgo numfashina da yake cushewa waje guda, kana na samu damar faɗin, "Ta sanar da ku asalin ƙauyen nasu?" Sai da ya yi jim kafin ya ce, "Ba ta sanar da mu ba, domin shekarun da yawa. Ta mance a yanda ta sanar da mu kenan." Ƙirjina ya buga da matuƙar ƙarfin da ya tilasta mini datse naman leɓɓena. Da har ta karɓe zancen da taɓin, tabbas akwai shekaru kam. Haka ne, amma muna saka ran ma insha Allahu nan da wani lokaci za ta tuna, domin 'ya'yanta sun tabbatar mana da cewar kullum cikin zancen abin da ya faru take yi. Mun yi magana da Baba akan zuwan Aishatu da su Ashraf nan, ya ce babu matsala. Na kai bayan hannuna na share hawayen da suka ɓata mana fuska. "Kun sanar da ita Abdulhamid ya rasu?" Ba za mu iya ɓoye mata hakan ba, domin suna sanar mata da abin da yake tafe da mu, Abdulhamid ta fara tambaya. Duk da tana cikin halin jinyar da ko tashi ba ta iya yi. Sai dai ba mu sanar da ita yadda lamarin ya kasance ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dada, wallahi ta fara bani tsoro. Anwar ya furta a karon farko tun bayan zamansa a wajen. Ai Anwaru, shi ya sa masu iya magana suke cewa duniya budurwar wawa ce, duk wanda ya biye wa ƙyale-ƙyale da ruɗinta, to daga ƙarshe babu abin da zai yi face cizon yatsa da dana sani. Allah ya tsare mana imaninmu. Ya datar da mu, amin. Muka haɗa baki wajen amsawa. Da haka muka yi sallama da Hamma Ahmad bayan ya ba wa Hamma Abubakar mun gaisa. Dada ta yi mana nasiha sosai gami da gudun duniya mai ratsa jiki. A haka Baba Alhaji ya zo ya iske mu, muka ci gaba da tattaunawa da shi sosai, ya yi ta kwantar mana da hankali. Bayan na yi sallar isha'i na ɗauki abinci zan kai wa Baffa kamar yadda nake yi a kwanaki biyun nan. Kullum sai na kai masa abinci safe, rana da kuma dare.
Kasancewar yanzu baya fita ko'ina, koyaushe yana gida. A daga zaure na dakata ina rangaɗa sallama sai da na yi sau uku, a na huɗun ya amsa mini. Na shiga na tarar da shi kishingiɗe a kan tabarma. Sai da na zauna na ajiye kwanon abinci kana na gaishe shi ya amsa mini. Yana ƙoƙarin ɓoye damuwar fuskarsa. Baffa, tunanin me kake yi haka? Ya sauke ƙatuwar ajiyar zuciya kana ya ce, Aishatu, ba na samun kwanciyar hankali a duk lokacin da na tuna abin da na yi wa mahaifiyarku. Yayyunku gaba ɗaya daga gaisuwar safe in suka zo suka yi mini, ba za su ƙara zuwa ba sai wata safiyar. Na san ban kyauta muku ba gaba ɗaya. Baffa, ka yi haƙuri, insha Allahu za su fahimce ka. Za su fahimci cikin fushi ka aikata komai. Bai amsa mani ba illa canza akalar zancen da ya yi ta hanyar buɗe kwanon abincin. Ke kika girka? Na jijjiga masa kaina, a girkin dadarmu ne. Ya mayar da murfin ya rufe, sai a lokacin na samu damar sanar da shi komai da muka tattauna da su Hamma Adnan. Ban baro gidan ba sai da dare. Anwar kawai na tarar zaune a filin tsakar gidan yana tilawar Alƙur'ani. Na zo na wuce shi, kwanaki 2 ba na iya rintsawa. Hamma Adnan ya sanar da Umma duk yadda aka yi. Fatan alkhairi ta yi mini sosai. Tare da Adda Azima da su Ashraf za mu je can garin Azare na jihar Bauchin Yakubu. Sai dai a ranar da muka je a ranar za mu dawo kamar yadda Baba Alhaji ya tsara. Tun da muka hau titi ƙirjina yake bugawa. Na kasa samun nutsuwa ko kaɗan. Adda Azima da take riƙe da Ashraf a cinyarta ta dafa kafaɗata tare da faɗin, ki kwantar da hankalinki Aishatu. Kaina kawai na iya samun nasarar ɗaga mata. Duk da motar tana sharara gudu a bisa shimfiɗaɗɗen titin da zai sada mu da jihar Bauchin, gani nake yi tamkar ba ta sauri. Muna sauka a cikin garin na Azaren muka kira Hamma Ahmad, babu ɓata lokaci ya zo ya ɗauke mu. Gidan ƙanin mahaifin Barista Aliyu wanda da farko tare za mu taho amma wani aiki ya taso masa. Dole ya haƙura. Mun ga kyakkyawar tarba daga wajen iyalan gidan, sai nan nan da nan suke yi da mu. Kasancewar tashin asubahi muka yi, mun isa gabanin sallar zuhur. Muka yi sallah sannan muka ci abinci da suke cika mana gabanmu da shi. Duk da kasancewar ba wasu masu ƙarfi ba ne amma sun kyautata mana da iyakar abin da Allah ya wadata su da shi. Bayan mun gama cin abinci wanda ni kam caccakala kawai ne na tsame hannuna. Adda Azima ta kira Anwar ta shaida masa sun sauka lafiya, ta ce ya ba wa Dada. Ya ce da ita yana kasuwa sai ya koma gida, da haka suka yi sallama. Muna zaune matar gidan da tun shigowar mu na ji an ambace ta da Innano. Ta shigo ta zauna fuskar ta fal da fara'a tana kallon su Ashraf ta furta, ‘Yan tagwaye, Allah ya raya ku, amin. Adda Azima ta amsa da shi daidai lokacin da Hamma Abubakar yake shigowa ɗakina. Ashraf ya tashi da sauri ya nemi shi oyoyo. Ashfat kuwa ta maƙale a jikin Adda Azima. Ya ware masa hannunsa ya faɗa jikin shi yana sakin dariyar farin ciki. Ya ɗaga shi sama sai da ya zauna ya aza shi a bisa cinyarsa. Yana masa wasa kafin daga bisani ya ɗago kansa ya dube ni muka ƙara gaisawa sosai. Bari Ahmad ya dawo daga masallaci sai mu je. Da sauri Innano ta tare numfashinsa, ba za ku bari su huta ba daga zuwansu? A'a, ai yau za su koma ne shi ya sa. Ya furta yana mai da idanunsa kan Ashraf da yake yi masa gwalangwalantin zance. Zuwa a yau kuma komawa a yau kam ai ba zai yiwu ba. Su dai huta tukunna ko zuwa gobe. Murmushi ya haɗi da faɗin shi kenan zan sanar da gida. Cike da jin daɗi ta amsa da yauwa, ai hakan ya fi. Ni kam na gaza cewa komai illa ƙasa da nai da idanuna. Babu jimawa sallamar Hamma Ahmad ya ratsa ƙofofin kunnuwanmu ya zauna kusa da Hamma Abubakar. Muka gaisa ya dubi Adda Azima tare da cewa mu je ko? Duk muka miƙe har mun fito Innano ta dakatar da mu ta faɗin mu tsaya. Jikanta Audu ya kai mu, hakan kuwa aka yi. Ya kwashe mu a cikin mota muka nufi unguwar. Babu abin da ƙirjina yake yi face dukan lugude. Tsayuwar da motar ta yi ya yi daidai da canzuwar fitar numfashina. A hankali na sakalo ƙafata kana ragowar gangar jikina daga bisani ina ƙarewa filin ƙofar gidan kallo tsaf. Sai da Adda Azima ta taɓo ni kafin na dawo cikin hayyacina.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.